Alaikum. Kamar yadda kuka sani, wannan channel namu mai suna Nguru TV, muna kawo muku shirye-shirye kala daban-daban na koyon sana'a. To yau mun yi tattaki takanas mun zo don a koya mana ya ake kiwon kifi. Kiwon kifi ma wata sana'a ce mai zaman kanta. Kamar yadda ka sani, ana kiwon raguna, ana kiwon shanu, ana kiwon akuyoyi. To haka shi ma kifi akwai yadda ake bi a kiwata shi. Akwai hanyoyin da ake bi wajen yaya za a kiwata shi har ya zo ya kai yadda za a ci amfaninsa. Kamar yadda muka gani, kifi wani abu ne mai daraja wanda ake ɗaukansa daga gari zuwa gari, haka har ake ɗibansa daga ƙasa zuwa ƙasa. Wannan yasa ake bin tsari daban-daban wajen yadda za a kiwata shi. Don haka mun zo inda ake nan kiwon kifin don a koya mana dabarun hanyoyin da ake bi wajen kiwata su. Yawwa, yanzu to za mu nuna muku yadda kifayen suke yin rayuwa a matakin manya kenan, bayan sun zamo tun da suna ƙanana har suka girma. To yanzu kuma za ku ga yadda ya suke rayuwa a matsayinsu na manyan kifaye wanda za a iya cin amfaninsu a yanzu ma. Masu sauraron mu, za mu ji yadda ake bi wajen ya ake kiwata wa'innan abubuwa. Malam, barka dai.
Yawwa, sannu da zuwa.
Malam, ni wace hanya zan bi misali wajen da zan yi wannan kiwo mai albarka na kifi har na kai ga cin amfaninsa?
Kiwon kifi abu ne mai sauƙi, kuma haƙuri dai shine riba. Kiwon kifi muna siyo iri ne daga tsallaken jihar mu kamar Jigawa, Kano, saboda babu yanzu irin a wajejen mu, ba a samu ci gaban da iri aka soma tsara irin ba, saboda yanzu iri komai dama na rayuwa tun daga Turai ya zo har ya shigo cikin ƙasar mu Najeriya.
Dole sai an ba.
Yawwa, to kuma mu ma abin yana tahowa, yana tahowa, ya shigo Kano, yanzu ya shigo har Haɗeja, ƙasar Jigawa. To mu daga can muka siyo iri muka kawo, mu ma muke ɗan gwadawa kafin ya shigo garin mu, kafin ya shigo yankin mu jihar Yobe. To amma yankin mu in ya shigo, mu ma muna ganin za mu samu sauƙi, amma yanzu muna ɗan samun tsadan irin akan yanda zamani ya taho da shi. Amma da irin yana da sauƙi. To amma
yanzu misali a taƙaice, in ka kawo kifin, a yaya suke fara zuwa tukuna?
Ƙanana suke.
Ƙanana sosai?
Eh, ƙanana sosai, ba su wuce, wasu ma ba su wuce 'yan yatsu ba.
Kamar 'yan yatsu kenan.
Kamar 'yan yatsu kaurin su. Wasu manyan kenan a ciki su ne wanda suka kai 'yan yatsu ko ƙasa ma da haka. Eh, to daga nan dai.
Daga nan za a ya ake musu yanzu bayan wannan sun zo ƙanana?
Bayan wannan sun zo, za a ringa canja musu ruwa. In son samu ne, ruwan su ya kamata a kullum ana canja musu ruwa, ana ba su abinci.
Wato kullum?
Abincin su sau uku ake bayarwa a rana.
A rana?
Eh.
Kamar da yaushe, da safe kenan?
Za a ba su kamar da safe ƙarfe 7, ƙarfe 2 na azahar, kamar ƙarfe 10 na dare.
Na dare.
Eh.
Wato ruwan nan canja shi ake?
Shi ruwan nan canja shi ake.
Kamar sau nawa za a canja ruwan misali?
Kamar ruwa a ce ƙarancin canjin ruwan su kar ya wuce kwana 2.
Kwana 2.
Mm.
Na'am.
Eh.
Wato za a canja musu ruwa duk bayan kwana 2.
Za a canja musu ruwa duk bayan kwana 2.
Eh.
Eh.
To sannan akwai kuma yanayin abincin su ba?
Yanayin abincin su ana fito shi ne daga kamfani. Akwai, suna ce mar akwai lamba 1, akwai rabi ma kai, rabin lamba.
Rabin lamba.
Wannan sai ya je lamba 1, sai ya je lamba 2, lamba 3, har zuwa lamba 4. Kuma akwai lamba 6, sai lamba 9. Yauwa, sai akwai maga daga nan kuma har ya ɗora har ina ga zuwa abin da dai yanayin girman su, yanayin abincin da ka ba su har su kai watannin da suka kai. In suka kai watannin, ba dole ba ne ma ka kai wa'annan lambobin da kake so ɗin.
Lambobin da kake, eh.
Eh, kawai in dai suka girma yanda za su iya fitarwa, kawai shikenan, ba dole ba ne ka kai wannan adadin da ake.
Yanzu dai wato waɗannan wanda muka gani sun kai wata mizani da za a iya cin su ma yanzu.
Yauwa, yanzu sun kai mizanin yanda za a iya cin su.
Za a iya amfana su.
Yanzu ina ba su lamba 6, lamba.
Wato abincin nasu yana bambanta lokacin da suna kaɗan ƙanana kuma bayan sun girma.
Yauwa, abincin su yana bambanta duk bayan ina ga wasu watanni ko sati 3 ne ana iya canja musu kalan abinci. Abincin nasu hawan hawa ne.
To, masha Allah. Masu sauraron mu, kamar yadda kuka gani, wannan shine yadda ake bi wajen kiwon kifi. Insha Allah in kuka biyo mu, za mu ci gaba da muku bayani daki-daki dangane da wannan sana'a mai albarka ta kiwon kifi. Yanzu kawai abin da ya rage, a je a danna mana subscribing, za ku samu wannan shiri namu da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraro.